Sai Ka Aure Ni Dole. Littafi na 78. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa, sahabbansa da mana suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Sai Ka Aure Ni Dole, littafi na 78, yayin da littafin da ya gabata, littafi na 77, muka dakata daidai inda "Ubanka nake ƙoƙarin yi, mara imani, wallahi yau a ce ni ba uwa bace sai na maka mummunar addu'a kan wannan wulakancin da ka mata, amma akwai Allah kuma za mu gaya masa, za mu kai kukan mu gare shi." Ya furzar da iska ta bakinsa mai zafi yana duban sa da ke kwance a jikin Ammi tana numfashi sama-sama. A fusace yake nuna ta da yatsansa, "Kika sake yunƙurin hana ni abin da na niyya a bakin aure na da ke." A littafin da ya gabata, masu saurare, a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Littafin ya samu rubutu daga Aisha A. Bagudo, wanda ni Abubakar Sadiq namiji wannan ke karanto muku shi a ƙarƙashin ɗaukar nauyin wata baiwar Allah mai suna Maryam Muktar. Zu sa ta zame a jiki. Ammi ta shiga fisgo numfashi da ƙyar da ƙyar tana fitarwa. Ammi ta bi ta ta rungumo ta jikinta tana kirma tana kiran sunanta. "Idan ma ka sake ta mutuwa za ta yi, ba za ta mutu sai ma ta samu wanda ya fika ta aura, sha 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 wanda ma bai san ciwon kansa ba." Shi kuwa yake juyawa ya nufi gurin Z, ya durƙusa har ƙasa bisa gwiwowinsa ya shiga roƙonta yana ba ta haƙuri. Wannan al'amari ya tabbatar wa Sadin tabbas Zainab ta yi wani abu akan mijinta, saboda mijinta ba lusarin ɗa namiji ba ne. Mijinta ba irin namijin da zai durƙusa wa mace ba ne, mijinta ba mijinta bace. Tsayayyen ɗa namiji ne wanda baya ɗaukar iskanci, sai gashi yau ana fama da shi akan abun da ta san idan yana cikin hankalinsa ba zai taɓa aikatawa ba. Wannan abun ya gigita ta, ya girgiza zuciyarta, wanda take ta ji numfashinta ya soma ƙoƙarin barin gangar jikinta. Ammi bata ankara ba, tana can ga zagin AK ta ji numfashinta ya fara tsarkewa tamkar ma mai shakuwa. Can kuma ta hau tari ba ƙaƙƙautawa, lokaci ɗaya ta hau aman jini. Jikinta ya soma sakewa, take numfashinta ya tsaya cak, kamar an ce ma Ammi ta maida idanuwanta kanta, ta ga jini na nan. Nan fa hankalinta ya ida tashi, ta shiga jin jijjiga ta shiru, aiko ta sake ihu. "Shikenan Abdul, kayi nasarar kashe min ita, wallahi idan Sa'ad ta mutu kai ma ka san da sanin mutuwa za ka yi, don wallahi ba zan barka a raye ba, da hannuna zan kashe ka, kowa ma ya huta." Tana kuka tana soma ƙoƙarin ɗaukar ta. Dadi ya ƙaraso a gigice ya amshe ta daga hannunta yana kallon ta, tabbas ba ta numfashi. "Ta mutu, ta mutu ko?" in ji cewar Ammi. "Haba Baraka, ki natsu mana, ki natsu mana, bata mutu ba." Shi dai Daɗi bashi da tabbas ta mutu ne koko tana raye, bai sani ba. Shi dai faɗi haka kawai yake kawai don ya kwantar ma da matarsa hankali. Wannan al'amari yasa jikin yake mugu mugun sanyi, take zuciyarsa ta shiga bugawa da ƙarfi ƙarfi. Ya juyo da ita cike da mutuwar jiki zai isa gare su, zai ta yi saurin kamo tafin hannunsa cikin nata. "My life, ina kuma zaka?" Ya tsorata sosai domin rasa ma abin da zai ce mata, kawai yayi shiru. Suna tsaye suna kallon Daɗi ya yi hanyar waje da Sa'ad. Ami ta bi bayansa tana kuka, mama ce ta yi ƙarfin halin bin su, Hajiya kam ko a jikinta. Zai ta ɗan saci kallonta, ta ga kamar ma reaction ɗinsa ya canza. Muryar ta can a sarƙe ta ce, "Sai na ga kamar ma hankalinka ya tashi, ko za ka bi su ne?" Ya girgiza mata kai alamar a'a. "Yawwa, ka rabu da su kawai su ƙarata, yanzu ka je ka san yadda za a yi a maida aurenmu." Okay, my Z, duk abin da kika ce haka za a yi, shi za a yi, yanzu haka zan je na yi kenan, shi kenan. Shi ne zancen, in ji cewar Hajiya. Zai ta yi murmushin jin daɗi tare da cewa, "Da alama ba fa Hajiya ke ma fa baki da wannan, ba kya yi da wannan yarinya ko ɗaya Zainab. Amma kin san so so ne, amma son kai yafi. Baki gama ita Baraka ba goyon bayan ɗiyar ɗan uwanta take yi ba." Nan suka zauna suka yi ta zagin mami a gaban AK, amma ko a jikinsa. Hasali ma ji yayi kansa na jujjuyawa, don haka ya zame ya kwanta flat tare da ɗaura hannuwansa ya dafe goshinsa. Ɗayan hannunsa kuma ya ɗaura a saman ruwan cikinsa. Kai tsaye mota aka nufa da sa General Hospital ɗin da ke kusa da su suka nufa da ita. Suna fakin harabar hospital ɗin, Amin ta fito a guje ta yi cikin hospital tana kiran doctor. Wani matashin likita ne ta ci karo da shi, ta shiga koro masa bayanin matsalar da ke suke ciki. "Ku taimaka min don Allah, za ta mutu, yarinya ta ce za ta mutu, wayyo Allah, ku taimake ni, za ta mutu, aman jini take, wayyo na shiga uku, ku duba min ita."
Take Dr. Saifullahi, wanda mutane suka fi saninsa da Dr. Saif, ya ba da umarnin turo gadon marasa lafiya, aka ɗaura ta aka nufo ɗakin doctor da ita. Likitoci suka soma aiki a kanta, da ƙyar likitocin suka samu aman jinin ya ɗan tsaya. Numfashinta ya dawo daidai, kowa ya fita aka bar Dr. Saif shi kaɗai yana kallon kyakkyawar fuskarta mai ɗauke da annurin kyau. Gaskiya yarinyar nan ta shiga ransa matuƙa, wani abu ya dinga ji a kanta har tsakiyar kansa, haka kawai tun da ya ɗaura idanuwansa a kanta ya ji zuciyarsa ta amsa, ya daɗe zaune yana kallon ta kafin daga bisani ya fita. Ammi da Dadi zaune a ofis ɗin Dr. Saif yana musu bayani game da rashin lafiyar Sa'ad. Damuwa ce ta haifar mata da bugawar zuciya wanda ya haddasa jinin ta hawa sosai fiye ma da yadda ake da buƙata. Ya kamata a dinga kiyaye ɓacin ranta, idan ma ba haka ba za a iya rasa ta, za ta tashi. Amma sai zuwa la'asar godiya suka yi masa suka fito zuwa ɗakin da aka kwantar da Sa'ad ɗin. Ammi ta ci kuka sosai ta gode wa Allah, gaba ɗaya ta zabge lokaci ɗaya ta yi wata iri rama. Sako ta tura ma umman Sa'ad ɗin ta zo suna asibiti da Sa'ad. Ta tura saƙon bai fi da minti 10 ba sai ga ta ta iso. Ammi bata ɓoye mata komai ba domin dai ta taya ɗiyar ta addu'a. Muryar ta a sanye umman Sa'ad ɗin ta ce, yanzu wani hali take ciki? Likita ya ce sai zuwa la'asar za ta farfaɗo. Shiru ta yi tare da ƙarasawa jikin gadon ta duba ta, yaushe rabonta ta ɗaura idanuwanta akan ɗiyarta mafi soyuwa a cikin ranta. Kusan mintuna 10 ta ɗauka tsaye a kanta tana kallon ta, har yanzu kamanninta da mahaifinta na nan, abubuwanta na da ba sa da yawa. Tana masifar ƙaunarta fiye ma da ƙaunar da ta nuna wa mahaifinta. Ba ta ƙaunar ganinta cikin tashin hankali. Ta gwammaci ma masifa ta faɗa mata akan ɗiyarta. Kuka ne ya suɓuce mata, aiko ta shiga rera kuka. Abubuwa da yawa suka shiga dawo mata sabi. Bata san ma yaushe ne ma za su samu hutu a rayuwa ba da ita da ɗiyarta. Duk ko ina suka je babu sauƙi, haka rayuwarta zai ƙare. Mafi soyuwa a gare ta ya tafi, haka nan kuma ɗiyarta ta wanda ta fi so gashi nan ita ma ta faɗa wani hannu. Duk fa wannan masifar da ke bibiyar su ita ce silar komai. Da ta yi haƙuri ta ma iyayenta biyayya sharrin soyayya, yanzu tana tare da danginta a cikin gatanta inda bata biye ma sharrin soyayya ba, amma yanzu gashi nan inda ta zo ta ajiye rayuwanta. Amina ta ƙaraso ta dafa kafaɗarta ta ce, dan Allah Salima ki bar kuka haka, ki yi mata addu'a samun lafiya a jikinta shine fatan mu. La'asar har ta wuce amma Sa'ad ɗin bata farfaɗo ba. Dr. Saif ya sake shigowa ɗakin, lokacin Ammi kaɗai ce, umman Sa'ad ta je gida ta dawo. Ammi na ganin shigowarsa ta ce, yauwa likita, tun da ka shigo. Bari na je na yi sallah kafin nan ka gama duba ta ko? Babu damuwa. Kawai ya ce, kasancewarsa shi mutum ne miskili bai fiye son hayaniya ba. Ya koma ya jingina bayansa da bangon ɗaki ya tsura mata idanuwa yana kallon ta. Yana jin wani irin sanyin daɗi a jikinsa, burinsa a halin yanzu ya mallake ta matsayin matar aurensa. Hannuwansa duka ya rungume a ƙirjinsa yana ci gaba da dubanta. Fitar Amin da mintuna 2 ta fara motsi har ma ta farfaɗo, sai dai fa ta farka ne cikin matuƙar razana. Nan ta kuka tana cewa, Abdulkabir kar ka min haka, ka dawo gare ni, ban cancanci wannan wulaƙancin daga gare ka ba, idan ma ka bar ni mutuwa zan yi, ka dawo, ka dawo gare ni don Allah, ka yi min alƙawari za ka rayu da ni, babu cin amanar soyayya tsakaninmu, don Allah ka dawo, kar ka tafi ka bar ni. Ban ce kar ka dawo da zai ba, amma don Allah ka ji da ni, ka bani kulawa, ina son ka da yawa, ba zan iya rayuwa babu kai ba. Ka koyar da ni soyayyar ka fiye da lokacin da na tsinci kaina cikin sauƙin shauƙin ƙaunarka. Take gaban Dr. Sai ya ba da ras ya shiga faɗuwa. Tari ne ya tsarke ta sai kuma ta shiga aman jini. Daidai lokacin da Dr. Saif din ya ƙaraso gare ta cikin sauri-sauri ya shiga bata taimako na gaggawa. Da ƙyar aman ya tsaya ya yi mata alluran bacci wanda aƙalla zai kai har zuwa washe gari tana bacci. Ko da ya koma gida kasa zama yayi. Ya kasa zaune, ya kasa tsaye, kai ya kai gauro ya kai mari. Cikin tafkeken ɗakin sa ya daɗe yana tunani akan sambatun da yarinyar nan ta dinga yi a jiya a ɗazun, wanda hakan ke nuni da tana ma cikin shauƙin soyayya ne da wani har ma ya kai ta ga kwanciya. To idan hakan ne me ya kamata shi ya yi? Shi dai gaskiya yana son ta, idan ma ya rasa ta zai iya ma fa mutuwa. Da ƙyar bacci ɓarawo ya samu nasarar ɗaukarsa, amma har a lokacin jikinsa bai bar tsuma ba akan yarinyar da bai san ko wace ce ita ba. Bari na ɗan rage kaɗan ko zai iya samun damuwa na tunaninta, ba zan ce zai mutu ba, na muku karya ne. Washe gari har gurin la'asar bata farka daga bacci ba. Dr. Saif da ke kula da ita ya tashi ya ai Hausa ‘yan nasara da ke kula da ita. Da ke kula da ita ya tashi aiki, amma san ma ya kasa tafiya ya barta, sai dai fa yana ofis ɗinsa zaune tunaninsa Tunaninta yana fisgar zuciyarsa. Bayan kamar mintuna 30 ya sake shigowa ɗakin da take kwance, har a lokacin ma bacci take. Ya gaida Ami da mahaifiyarsa ɗin cikin girmamawa, don ma duk yadda aka yi su ɗin jininta ne, ko daga yanayin yadda ma yarinyar ke ɗin yana ɗan kamanni da su, tana kamanni da su sosai. Sai lokacin Ami ta samu damar tambayarsa abin da ya sa Sa'ad ɗin bata farka ba, kamar yadda ya ce ta farka, wani allura ne na sake mata saboda damuwa ta yi mata yawa, tana buƙatar hutu sosai. Idan ba a ɗauki matakin da ya dace, komai zai iya faruwa da ita. Ami ta jinjina kai, ita kuwa umman Sa'ad ɗin tagumi ce tana yi wa ɗiyarta ta addu'ar samun sauƙi. Dakta ya ci gaba da magana, amma ina ga da zarar ma ta farka komai zai zo da sauƙi. A tare Ami da umman Sa'ad ɗin suka amsa, Allah ya sa. Karasawa ya gadon da Sa'adin ke kwance tamkar matacciya, ya duba ruwan da ke ɗaure da hannuwanta, ya kusan ƙarewa saura kaɗan, ya zuba wa fuskar ta ido, take gaban sa ya shiga faɗuwa, a ransa ya ce Allah ya yi halittan kyau a nan. Tun da yake bai taɓa cin karo da fuskar da ta tsaya masa a zuciya ba kamar fuskar da yake kallo a yanzu a gabansa. Ba wai dan bai taɓa ganin kyawawa ba, a'a, amma kawai ita ɗin ta tsaya a ransa. Ya ɗan tsaya yana jiran ruwan ya ƙarasa ƙarewa ya zare mata gaba ɗaya, sannan ya wuce kusan mintuna 10 yana tsaye, sannan ya kai hannuwansa da niyyar zare abin ruwan, ya ji wani irin zir a jikinsa tun daga tafin kafarsa har abin da ya ji ya shiga yawo a jikinsa. Da sauri sauri ya ƙarasa cirewa, ya yi musu sallama ya fita. Kwananta 3 kwance, bata san ma a wani hali take ciki ba. Ami da mahaifiyarta da Iman ke faman ɗawainiya da ita, wanda zuwa lokacin duk wanda ya ganta sai ya zubar mata da hawayen tausayi. Ta zabge, ta rame, ta yi fari sosai, ta dashe. Ta farka a bacci da take, ta ga mahaifiyarta zaune a gabanta, ta dukar da kanta jikin ƙarfen gadon, a hankali ta kai hannuwanta ta ɗaura bisa kanta tana furta, "Umma na." Da sauri mahaifiyarta ta ɗago idanuwanta cike da ruwan hawaye, don ma ba bacci take ba, tunanin duniya kawai ya addabi rayuwarta. Miƙewa ta yi cikin sauri za ta fita, Sadin ta riƙo hannuwanta cikin nata. "Ina za ki tafi ki bar ni?" Da sauri mahaifiyarta ta ɗago idanuwanta cike da ruwan hawaye, don ma ba bacci take ba. Tunanin duniya kawai ne ya addabi rayuwarta. Miƙewa ta cikin sauri sauri za ta fita, Sadin ta riƙo hannuwanta cikin nata. "Ina za ki tafi ki bar ni?" Zan je na kira doctor ne. Zan je na kira doctor ne. Ya ce idan kin tashi a zuwa kira shi. Ta runtse idanuwansa gam tana mai zame hannuwanta. Tare da umman Sadin suka dawo da doctor, har ma Amin da ta je siyan magani suka shigo, suka fara jera mata sannu. Bata amsa ba, sai idanuwanta ta dinga bin su da shi. Shi kuma likita ya shiga aikinsa tare da duba lafiyar BP ɗinta da ya hau sosai. Sannan ya yi mata allura, ya so ya tsaya amma ya kasa hakan. A dalilin tsayuwarsa za ta iya fallasa sirrin da ke ɓoye a zuciyarsa, don kallonta na taɓa masa ƙahon zuciyarsa. Duk sanda ma ya kusanci inda take yana jin wani iri ne a jikinsa. Gashi bai sani ba ko matar aure ce ko budurwa, shi dai fatansa ta kasance budurwa ce. A jikinsa a sanyaye fita. Bayan fitar likita ta buɗe bakinta da ƙyar ta kira sunan Ammi. "Ammi, ina Abdul ɗina? Bai zo ya duba ni ba ko?" Amin ta sake matsowa sosai ta riƙo hannunta cike da sigar rarrashi ta soma magana. "Ki yi haƙuri mamana da wannan iftila'in da ya same mu. Amma abin da nake so da ke, ki cire zancen Abdul a zuciyarki har ki samu lafiya, kin ji?" Zare hannuwanta ta cikin na Amin tare da kawar da fuskar ta gefe tana kallon bangon ɗakin, hawaye na gangarowa akan filo da kanta ke kwance. Ta yaya ma Ami za ta ce ta cire shi a cikin zuciyarta, alhalin ta san hakan ba abu ba ne mai yiwuwa a gare ta? Yadda ba za ta iya cire numfashinta ba daga gangar jikinta, haka ba za ta iya cire Abdulkabir cikin zuciyarta ba da ma rayuwarta gaba ɗaya. Ta san lokacin mutuwar ta ce kawai ta yi kusa. Tun da dai ta rasa Abdul a rayuwarta, shikenan rayuwarta ta kawo ƙarshe. A hankali ta shiga kuka sosai, don ita kaɗai ma ta san yadda take jin zuciyarta akan mijinta. Ummanta ta ce ta ƙaraso daidai kanta. Ummanta ce ta ƙaraso daidai kanta. "Su'ad, yanzu ba lokacin kuka ba ne, kin ji? Ba kuka zaki ba. Abun da ya faru ya riga da ya faru. Ta lafiyar ki zaki. Allah ya kiyaye gaba, kin ji?" Duk da maganar da mahaifiyarta ke yi yana shiga cikin kunnenta, amma ko gezau ba ta yi ba. Kuka take sosai har da shishsheka. Idanuwanta ya sauka kan zoben silba da ke makale da yatsan hannunta. Take tunanin abubuwa da suka faru kafin tafiyar su zuwa Koriya, har zuwa sanda ma ya sace ta ba tare da saninta ba, da yadda ma ya dinga bata kulawa ta hanyar tsumata da tsumammiyar soyayyarsa mai tsayawa a rai. Ta tuna wani yammaci ana saura kwana 3 da faruwar komai gare su, ya sa ta Ta tsuke cikin wasu haɗaɗɗun ƙananan kaya, ta yi rolling kanta da baƙin mayafi, shi ma kusan irin shigar jikinta ne da ta yi. Sun yi kyau sosai. Ya ɗauke ta zuwa wani haɗaɗɗen shopping mall da ke Spain. A hankali suka jera hannuwansu cikin na juna, da kansa ya dinga ɗaukar mata abubuwan amfani ba tare da ya ɗaukar wa kansa komai ba. Ita kam ganin hakan ya sa ta ɗaukar masa wani zoben silba mai shegen kyau mai ɗauke da harafin sunan S. Ta kamo tsintsiyar hannunsa tana kallon cikin ƙwayar idanuwansa, ta saka masa tare da kissing ɗin hannun nasa. A take ya janyo ta jikinsa ya rungumo ta tsam a jikinsa. Ya yi kissing ɗin goshinta yana jin daɗin wannan kyauta da ta yi masa. Cikin kunnen ta ya raɗa mata, "Dole na bada tukuicin wannan kyautar idan mun je gida." Ta yi murmushi tana dukan ƙirjinsa tare da cewa, "Allah, bana son wannan tukuicin." Ya sake janyo ta jikinsa sosai, shi ma ya ɗauki zoben irin wanda ta saka masa mai harafin sunan A ya saka mata. Ya yi kissing ɗin hannunta har ma da ƙari, sai da ya yi kissing ɗin lips ɗinta sannan ya janyo hannuwanta suka sake jerawa hannunsu maƙale cikin na juna. Ya zagayo ya buɗe mata ƙofar mota, ita kuma ta tsaya rungume da hannuwanta duka ƙirji tana dubansa tana murmushi cike da jin daɗi na kasancewarsu a tare. Da hannunsa ya yi mata alaman ta shiga, ta koma ta tsaya a bakin ƙofa. Motar ta ƙi shiga, sai ma ta tsaya ta ci gaba da kallonsa cike da matsananciyar ƙaunarsa. Tsura mata matatun idanuwansa ya yi sosai sannan ya ce, "Kallon fa?" "Ina kallon ka ne saboda tsabar son da nake maka." "Sai kuma zance na gaba, wannan soyayyar da kake nuna min ba ta yi yawa ba kuwa?" "Saboda me kika ce haka?" Ya yi magana ne yana kashe mata idonsa ɗaya, hannunsa riƙe da murfin mota. Ta ciza lips ɗinta na ƙasa tana mai narkar da fuskarta alamun ma son yin shagwaɓa. Sannan ta ce, "Ni dai don Allah soyayyar ce ta min yawa. Ina jin tsoro fa, ina jin tsoro." "Tsoro fa kika ce?" Ya furta hakan yana narkar da idanuwansa cikin ƙwayar idanuwanta tare da kamo lips ɗinta na ƙasa ya yi tsotsa yana kallonta. Ta ɗaga masa kai alama haka take nufi. Ita ma tana kallon cikin ƙwayar idanuwansa a wannan lokacin ta ce, "Ina jin tsoro da fargaba sosai kada wata rana ka zo ka juya min baya. Ban san yadda zan yi da idan ka hakan ya faru." "Ba zan taɓa juya miki baya ba a rayuwata. Yanzu saboda kulawa da soyayyar da nake baki ce ta saka ki kike jin haka?" Ta girgiza masa kai tare da kashe masa idonta ɗaya. "To meye ne a ciki? Ke fa sarauniyar zuciyata ce. Ni kuma tamkar bawa ne nake a gare ki. Kin ga kuwa dole bawa ya bawa sarauniyarsa duk wata kulawa da ta dace. Duk abin da na san zai saka ki farin ciki zan miki shi, matuƙar ma bai fi ƙarfi na ba. Sai abu guda da bana so, kina min zancen juya baya." Ammi ce ta katse mata tunaninta ta hanyar kiran sunanta. "Mamana, mamana, mamana, ki daure. Na san abun kamar da wuya ki iya cire shi a ranki ko, amma ki daure don Allah ki sa wa zuciyarki haƙuri, duk girman al'amari bai fi ƙarfin Allah ba. Kuma muna kan gaya masa buƙatar mu, muna kan kai kukan mu a gare shi, kin ji ko? Don Allah kin ji?" Ta soma yunƙurin miƙewa zaune, Amin ta yi saurin kamo ta ta zaunar da ita haɗe da sanya mata filo ta bayanta. Hawaye ne suka shiga turareniyan fitowa daga ƙwarnin idanuwanta. Magana take son yi amma ta kasa buɗe bakinta, wanda ko da ta buɗe bakin ma ba bai zama lalle magana ta fito ba. Don haka ta jingina bayanta ta shiga jan numfashi da ƙyar tana fitarwa tana ci gaba da zub da hawaye na tausayin kanta. Ummanta ta haɗo mata tea mai kauri ta ƙaraso tare da miƙa mata kwaf ɗin tea. Su'ad ta girgiza kai alaman ba za ta sha ba. Ammi ta amso kwaf ɗin daga hannuwanta ta kai daidai saitin bakinta. "Ki buɗe baki ki sha mamana. Tun da aka kawo ki asibiti baki sa komai a cikin cikinki ba. Don Allah ki tausaya mana, ki duba ki ga yadda ni da mahaifiyarki muka dawo akan rashin lafiyarki. Ki tausaya mana, muna buƙatar ki a raye. Idan ma kika bari wata cutar ta kama ki akan Abdul mu cika. Mu kika cuta saboda shi bai da asara a rayuwarsa, zai ci gaba da yi rayuwarsa cikin kwanciyar hankali." Da ƙyar da rarrashi Amin ta samu ta sha kaɗan ta kawar da kanta tana jin yadda zuciyarta ta yi mata nauyi kamar ma an ɗora mata dutse. Zamewa ce ta koma ta kwanta tana ci gaba da tunanin mijinta tare da tsorawa zoben hannunta ido, tana jin kamar ma a lokacin ya sanya mata shi. A cikin satin mutane kawai ke turereniyan zuwa duba jikin Sa'ad ta kowane ɓangare, ciki kuwa har da Mamusti wanda ya dawo ƙasar lokacin da ya samu labarin abin da ya faru. Ya sha mamaki sosai da shi aka ci gaba da jinyarta. Babu laifi Su'ad ta ji sauƙi sosai, sai dai fa har a lokacin Dr. Saif ya ƙi ba sa sallama kasancewar baya son rabuwa da ita. Duk da zuwa wannan lokacin ya san matsalar soyayya ce ke ɗawainiya da ita, amma yana ji a ransa zai iya cire soyayyar kowaye ma ya dasa mata shi.
Kowaye ya dasa mata soyayyarsa a cikin zuciyarsa zai cire ya mayar da nashi madadin na wancan. San Abdulkabir bai yi yunƙurin zuwa duba jikinta ba, duk da yadda jama'a suka yi ta zuwa ta ɓangarensa. Wannan abu ya yi matuƙar taɓa zuciyarta, don haka Sa'ad ta matsa kan sallame ta, ita ta gaji da zaman hospital. Dr. Saif ya shiga yi mata Dr. Saif ya shigo ya iske ana fama da ita akan ta tsaya ta ƙarasa samun sauƙi, sai shagwaɓa take wa mutane da Ammi. Tana ganin shigowar Doctor ta yi dip da bakinta. Muryarsa a kasalance ya ce, "Ammi," kamar yadda ya ji ana kiranta da shi. "Akwai damuwa ne?" "Babu wata damuwa likita. Mama na ce dai ta takura, dole gida take son zuwa, ta gaji da zaman asibitin." Ya ɗan saci kallonta ya ga zoben hannunta take kallo a ransa ya ce, wai ko ba a gaya masa ba ya san zoben soyayya ne, ganin ita ɗin yake kallo. Ta haɗe ranta sosai tana ci gaba da kallon zoben. Tsura masa ido yayi sosai ya kira sunanta. "Su'ad, ki yi haƙuri, gobe insha Allah za mu baki sallama. Ai kin samu sauƙi sosai." Ta saurin girgiza masa kai. "Ok, to kar ki damu, gobe za ki tafi gida." Shi ko AK yana can rawar jiki akan zai kawai dinga yi, kasancewar gobe za a maida auren su a masallaci kenan, ranar da za a sallamo su kenan yayi daidai. Hakan yasa Amin ta samu likita ya bar batun sallamar nan sai wani sati sosai. Dr. Saib ɗin ya ji daɗi don baya son rabuwa da ita. Washe gari da safe aka ɗaura auren Zee da Abdulkabir akan sadaki miliyan 1, wanda hakan ya sa Daɗi ransa ya ƙara ɓaci. Sai da abun ya girgiza zuciyarsa har ma ya saka ayar tambaya akan lamarin. Ya kira AK bayan ɗaurin aure ya yi masa faɗa akan sadakin da ya bayar ya yi yawa, albarkan aure ake da buƙata. Abdul ba yawan sadaki ba. Dadi, kar ka damu, shi ma fa sadaki mai yawa yana kawo albarkan aure. Ni dai kawai kumin addu'a, kumin addu'a Daɗi kawai akan auren nan. A ranar da aka ɗaura auren Zee da Abdul babu wanda ya gangancin sanarwar Sa'ad, sannan kuma a ranar Zee ta tare a tsohon gidanta na Green Hill Estate. Tashin hankali. Bayan an ɗaura aure da yamma, sai ga dalla-dallan motoci guda biyu ango AK ya damƙa wa amaryarsa a matsayin kyautar sake ban haƙuri da kwantar mata da hankali. Wayyo Allah, murna da farin ciki gurin Zee kamar me. Hajiya kaka ma ta yi murna sosai, kusan ma har ta fi ma Zee ɗin jin daɗin wannan kyauta. Ta dinga sakawa AK albarka. Haba ko kai fa ɗan nan, sai yanzu ka dawo kan hanya. Me yafi wannan abu daɗi a rayuwa? Allah dai ya haɗe kawunanku, ya rabe ya kaɗe fitina tsakankaninku, ya ba ku zaman lafiya da zuriya ɗayyaba. Da daddare a cikin motar aka kai Zee har gidanta. Bayan 'yan tsirarrun mutanen da suka kai amarya sun watse, AK ya sako ƙafarsa ɗaya a cikin falon, ya ji wani irin sanyayyar ƙamshi ya buge hancinsa, wanda ya haddasa masa jin faɗuwar gaba from nowhere. Ya dafe ƙirjinsa da hannuwansa ɗaya yana jin yadda bugun zuciyarsa ke ƙara ƙaruwa. Kamar ma ya juya ya koma ya ji an shiga ingiza shi ta baya. A hankali cike da sanyin jiki ya ƙarasa sanyo gangar jikinsa gaba ki ya shiga cikin falo sosai. Bai ganta ba, don haka ya nufi ɗakinta inda ya fi tunanin zai ganta. Jikinsa a sanye ya turo ƙofar ɗakin ya shiga, bakinsa ɗauke da sallama. Wani ƙamshi ne na musamman ya doki hancinsa wanda ya sa shi saukar nan nauyin ajiyar zuciya. A hankali ya soma ɗaga ƙafafuwansa zuwa inda take zaune tana riƙe da waya. Bayan ta amsa sallamar da ya yi a cikin sannan ta ɗago idanuwanta ta tsura masa tana kallon sa. Ya yi masifar tafiya da imaninta. Sanye yake cikin wasu haɗaɗɗun farin yadi fari ƙal wanda ya bayyana farar singiletin ɗinsa daga sama kaɗan, kuma mutum zai iya hango halittar ƙirjinsa tare da kwantaccen sumar gashin da ke kwance a ƙirjinsa. Idanuwanta ta runtse da ƙarfi tana jin kamar ma ta fisgo shi gare ta, ta rungumo shi, ta soma aika masa da zafafan wasanni ta sha abin. Amma ta ɗauke kanta daga gare shi ta yi kamar ma bata san ma da tsayuwarsa ko in ce wanzuwarsa a wurin ba. Cikin rawar jiki ya matso ta haɗe da kamo tafukan hannuwanta cikin nasa ya shiga murzawa tare da janyo ta sosai zuwa jikinsa. "Ki haƙuri Maizi, na bar ki ke kaɗai, Musti na yi ta jira fa ya rako ne fa, shi yasa fa na ɓata lokaci." Da ƙyar ta iya buɗe bakinta ta ce, "Yanzu ina Mustin yake?" "Yana gida, na bar shi tare da Iman, cewa yayi ma ba zai zo ba, wai na ci amanar su." A tsawace ta ce, "Dakata da Allah malam, kar ka soma kuskuren furta wannan banzan sunan a nan. Ka sani wannan sunan ya zama tarihi a gurinka, ko wani kaji ya yi maka zancen sunan Ku ɓata da shi. Sannan kuma ɗaya ce ba zai zo ba sai aka yi me? Da ya ce ba zai zo ɗin ba. Me a ciki? Saboda me? Sabon ango ne kai. Da zaka ce wani sai wani ya rako ka? Ina ga da alama mama Mustapha baya son zamana tare da kai. Ta ƙarasa magana tana jan tsakin. No, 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 karki ce haka mai zi. Ina so mana. Shi har ya isa ma ya ce baya son zaman mu tare. Ai dole ma ya so duk wani abun da nake so. Matsawar ma yana son zaman lafiya da ni. Ya faɗi hakan ne yana zarcewa da shinshina ta, yana shaƙar ƙamshin jikinta. Take ya soma saukar mata da kasalan jiki. Ta ɗan zame daga jikinsa tana duban yadda jikinsa ke rawa. Har tsuma yake yana yatsina fuska ta ce, ni dai don Allah if possible ka yanke halaƙarka da Musti, ba na son shi cikin lamarinka. Ba na so. Ka fita da lamarinsa kawai. Ka rabu da shi. An gama mai zi. Ai duk abin da kika ce shi za a yi. Idan ma cewa kika yi na kashe shi ma zan aikata. Da sauri ta zaro ido waje, kisa fa ka ce? Eh. Ya ɗaga mata kai alaman eh. A hankali. A kanki babu abin da ba zan iya yi ba. Lallai wani aikin sai amale. Na jinjina wa aikin boka na kan dutse. Waye zai iya irin wannan aiki da zai maida Abdulkabir tamkar bawa? Ta yi wa kanta kirarin tana ta kallonsa. Sai shi Ifrit, shugaban bokaye da aljanu, ta ba kanta ansa. Janyo ta yi jikinsa yi sosai, jikinsa ya shiga aika mata da zafafan wasanninsa masu rikita lissafi. Take ita ma ta biye masa suka shiga ruɗuwa, suna ruɗa juna tamkar ma za su cinye junansu. Daga ƙarshe ta fisge jikinta daga gare shi. Please don't do this to me. Miƙewa tsaye ta yi. Please don't, don't, don't do this to me, please. Miƙewa tsaye ta tana ɗan dubansa, ita san ma bata shirya bashi kanta a halin yanzu ba. Ta fi son sai ta bautar da shi iya bauta sannan ta bashi. Taɓe baki je tana kallon sa yana roƙonta, kana ta ce, Ka dai kama daina roƙona, ka je ka yi wanka ka dawo. Ba zan iya yin wani wanka ba a halin yanzu, na riga da fa na yi wanka fa kafin na zo gare ki, don Allah kar ki hana ni kanki. A matuƙar buƙaci nake da ke don Allah. Don Allah ni kar ka dame ni da Allah, ji yadda kake yin wani abu kamar ma wani tsohon maye da bai ma taɓa ci ba. Ko maye ne dai kan kai. Ta yi masa tambaya tana kallon cikin ƙwayar idanuwansa da suka canza launi zuwa ja. Jikinsa a sanye ya shiga girgiza mata kai. Oke to ka je kai abin da na saka ka sannan ka dawo. Ya ce to. Tare da miƙewa ya fita ya nufi ɗakinsa. Sai da ya shiga ɗakinsa sannan ya shiga tunanin ma abin da zai ta yi masa. Wani gigitaccen mari ya ba wa kansa yana son ya dawo cikin tunaninsa. Anya kuwa wani abun baya faruwa da shi? Yanzu shine zai take cewa yana yin abu kamar ma wani tsohon maye? Ya yi tsawon mintuna 10 yana zagaye ɗakin ba tare da ya samu abin da yake son yi ba ko son sani game da ma abin da ke damunsa ba. Shi dai kawai dai rana tsaka ya tsinci kansa cikin matsananciyar ƙaunarta tare da bin duk wani umarninta. Da wannan tunanin ne ya shiga bayi ya yi wani sabon wanka shaf shaf ya fito ya shirya cikin wasu haɗaɗɗun kayan bacci farare marasa nauyi ya nufi ɗakinta. Sai dai turus ya yi tsaye a bakin ƙofar sakamakon ƙofar ɗakin da ya je ta kulle gam. Ya yi shiru yana tunanin abin da ya sa ta kulle ƙofar, sannan daga baya ya soma ƙwanƙwasa ƙofar. Ƙwanƙwasa ƙofar da aka yi ita ta saka Zee katse wayar da take yi da Akil tare da sakin murmushin mugunta ta ce, waye ne zai damu mutane suna tsaka da hutawa? Mai Zee, don Allah ki buɗe min ƙofa. Ba wani abu zan yi miki ba. Iyakaci dai kawai magana nake so mu yi, kin ji? Don Allah ki buɗe min ƙofa. Bana da lokacin sauraron zantuttukan ka yanzu. Ina yin abin da ya fi ka zama muhimmanci a gare ni. Don haka da Allah kana iya tafiya ka je ka kwanta ma. Ma haɗu gobe da safe. Duk abin da za ka faɗa sai ka faɗa. Jikinsa a sanye ya juya kamar yadda ta ce ya koma ɗakinsa ya kama ya kwanta lamo yana tunanin abin da ke faruwa da rayuwarsa. Yana barin gurin ta lallaɓo ta buɗe ƙofar ɗakin ta tabbatar da ya wuce ɗakinsa ta sake komawa ɗakinsa ta kulle ta ci gaba da waya da Akil. Inda Akil yake jaddada mata yadda yake mata a halin yanzu ma da yake kwance a ɗakinsa buƙatar ta yake. Ta sauke numfashi sannan ta ce, kar ka damu Aƙilu na, ai ni ɗin taka ce muddin raina da raina. Kana iya yin duk yadda kake so da ni. To, na zo yanzu koya idan za ka iya zuwa ba? Idan za ki iya zuwa ba? Za ki bani na ci, ni fa ina son na ci ki a gidan AK kuma akan gadonsa. Ta kwashe da wata mahaukaciyar dariya sannan ta ce, Allah ya shirye ka Aƙilu. Shi ma yana dariya ya ce, ai kin fi ni buƙatar shirya tun baki aure ba kike bin maza har ma yanzu da kike da aure kina kai kuma na sannan.
Ba kya da ranar dainawa. Allah ya sa kar ki kawo wa abokina ɗan zina. Maganganunsa sun fara bata haushi da ɓata mata rai, don haka a ɗan hasale ta ce, "Dan Allah malam dakata, maganganun ka fa suna son fa su zo min da rainin wayo. Duk waye silar komai, lafiyar Allah zan yi aure na. Ka ce wai dole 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 sai an ɗaura auren da kai. Yanzu kuma za ka zo kana min wani shirmen banza? Eh, fi sabilillahi. Ni ne nake miki shirme?" Ta ce, "Eh. In ba shirme ba meye ma haka? Kana abu kamar ma wani ƙaramin yaro. Ba kya da hankali ne? Kike faɗa min irin wannan magana? Da alaman ma kai ka manta ma da ni ba zan iya tsaya wannan haukan nasa ba. Duka duka a nan gurin na dakata, sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. A sai jibi ba yau, sai gobe, gobe kuma insha Allah gobe Asabar za ku sake samu insha Allah. Na muku alƙawari in Allah ya so ya yarda sai kun ƙara samu ko ba yawa insha Allah. Mu da masoyan mu fa nake da su, ba ku duka ba. A labari insha Allah ya ɗauko gangara, amma fa ba wai har can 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 ba. A misali a cikin kaso 5 mun yi 4 ko? Eh, mun yi 3 da wani abu ne insha Allah. Kun ga kenan duk lokacin da kaso 5 kuka ci 3 da wani abu, ai kun ɗauki gangara ko? Saura ɗaya da kaɗan. Saboda haka duka duka a nan gurin na dakata, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda al'amarin za ta kasance tsakanin wa'annan bayin Allah. A AK Akil Z Su'at da kuma tsohuwar soyayya ta kakanninmu a Salima da kuma ya ma sunan shi malamin can, shi babanta ɗin na manta ta. Ko dai ku bi ni kawai a littafi na gaba don jin yadda abin za ta kasance. Na gode.